Zuwa ƙarshe. Uthman ɗan Affan, khalifa na uku daga cikin kalifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khilafatuna min ba'di khairil wara fa kulli siddiqina man taba qawlan wa maf'ala yali al-faisal al-faruq min ba'du falladhi yusamma bi dhin nurayn thumma alladhi itala. Wanda Uthman ɗan Affan yana da wani exception a tarihin duniya, ba a taɓa samun wani mutum da ya auri ‘'ya'yan annabi, annabi guda ɗaya ya auri ‘'ya'yansa mata guda biyu ba sai shi. A tarihin duniya ba a taɓa samu. Shi ne ya auri ‘'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ta rasu, sannan aka ba shi ƙanwarta. Ya auri Ruqayya, sannan ya auri Zainab, idan shaidan bai mantar da ni. So kaga yana da wani exception, yana da wata falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa alƙawalin cewa ɗan aljanna ne wajaje daban-daban. Amma ga irin abin da yake yi. Wa hadha Uthman ibn Affan radiyallahu an. Ga Uthman ɗan Affan, Allah ya ƙara yarda da shi, yayin da 'yan ta'adda, 'yan tawaye suka haura gidansa, suka ce dole sai ya sauka daga kalifanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an samu wasu munafukai sun rura wutar fitina a tsakanin al'ummar musulmi. An zagaye gidansa satuttuka, an hana abinci ya shiga, an hana abin sha ya shiga, an hana shi sallar juma'a, da dai abin da ya faru wanda yake sananne a wajen wanda suka karanta tarihi na musulunci. Ƙarshe da suka samu haurawa a gidansa, suka ce za su kashe shi. Ya riƙa lissafo masa ayyuka da irin gudunmuwa da ya ba wa addinin musulunci. Suka ce duk da wannan sai mun kashe ka. Ƙarshe da matarsa ta ji, sai take cewa da su, in taqatuluhu, in ma za ku kashe shi, fa innahu kana yuhyi al-layla kullahu fi raka'a. To ku kashe shi, ku kuka ci baya, domin shi dai kam ya kasance yakan raya dare da Alƙur'ani gaba ɗayansa a cikin raka'a ɗaya. Uthman ɗan Affan raya dare yake yi ya soke Alƙur'ani. Shi yasa al-Imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf An-Nawawi a cikin At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an ya ambace shi cikin wanda suke yin khatama a kullum. Alƙur'anin sa an yi rubutu ne akan fata ta dabba, amma sai da ta kai ga Uthman ɗan Affan Ƙur'anin nan ya fara tsatsagewa saboda yawan karantawa. Ƙur'anin fata, ba Ƙur'anin takarda ba fa. Amma yanzu wani Ƙur'anin sa in ka gan shi za a gan shi sabo fayau, saboda me? Ba a yawan jujjuya takardun, ba a yawan karantawa. Da haka ta ce idan za ku kashe shi, ku kashe shi, wannan ta rage naku, ku kuka yi hasara, shi kan ba abin da zai rage shi, domin kana yuhyi al-laila kullahu fi rak'atin yajma'u fiha al-Qur'an. Shi yasa ma Hassan ibn Thabit lokacin da aka kashe shi yake yi masa rafa'i, yake cewa dahau bi ashmata unwanu sujud bihi yuqatti'u al-laila tasbihan wa qur'ana. Sun yanka wani salihi bawan Allah na ƙwarai wanda alamun sujuda da alamun zubar da hawaye ke bayyana a fuskarsa da kumatunsa, yuqatti'u al-laila tasbihan wa qur'ana, wanda yake canya dare yana mai tasbihi, yana karanta alqur'ani, yana sallah. Ali dan Abi Talib, duk da matsayinsa da darajarsa da irin abubuwan da ya ci karo da su na fitina da jarrabawa da musiba, wanda shi ma ƙarshe kashe shi aka yi, yana yawan yin ƙiyamun laili, yana yawan yin tsayuwar dare da sallah iyakar ƙarfinsa, iyakar abin da zai iya. Har wata rana wani mutum da ya shiga wajensa ya ga ya ɗauki dogon lokaci, kusan tun daga farkon dare har zuwa ƙarshensa ƙiyamun laili yake yi. Sai yake cewa, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban muminai na duniya gaba ɗaya, saumun bin nahar, haba, urfuq ala nafsik, ka tausaya makanka, azumi kullum kai ta azumi na nafila, sannan kuma wa ta'abun fi ma bai wa saharun bil layl, da daddare kuma ai ta qiyamul layl ba barci.
Sannan kuma wa saharun ko wa ta'abun fi ma baina zalika, ga wahalhalu na leadership, wahalhalu na khalifanci, wanda dama shugabanci in dai za a yi abin da ya dace, dama za a ga shugaba ma tsufa yake saurin yi. In dai shugaba zai yi abin da ya dace, to ko da yana da yarinta ba ya za ga ya tsufa, saboda me? Nauyin da ke kansa na al'umma da kuma hayaniya da rikici. Lokacin da ya gama sallar sa, falamma faraga Aliyun min salatihi qala, da ya kammala sallah sai ya juyo ya ce da wannan mutumin, safarul akhirati tawilun, ya ce baka gane ba ne, tahiyar da ke gabar mu.